Hi traders, a wannan bidiyon za mu yi bayani akan candlestick pattern. Japanese candlestick patterns, patterns ne da ake amfani da su a financial market domin gano next move na kasuwa. Buyers ne suke da ƙarfi ko sellers ne suke da ƙarfi. Financial market tana motsawa ne gwargwadon buying and selling pressure. Duk inda ya fi ƙarfi, to nan kasuwar za ta tafi. Idan demanding ne ya fi ƙarfi, kasuwar za ta tashi, idan supply ne ya fi ƙarfi, kasuwar za ta karye. Su kuma candlestick patterns suna representing ne na datas ɗin traders. Bullish yana representing buyers, bearish yana representing sellers. Idan buyers suka fi ƙarfi a kasuwa, za ka ga candle ya fito a matsayin bullish. Idan sellers suka fi ƙarfi a kasuwa, candle zai fito a matsayin bearish. Za mu fara da Marubozu candlestick pattern. Marubozu candlestick pattern, duk inda ka gan shi a kasuwa, yana representing full momentum ne na kasuwa. Idan ka ga bullish Marubozu, yana baka labarin cewa buyers suna da full control, wato sun samu momentum. Idan ka ga bearish candlestick pattern, wannan yana nuna ma cewa sellers sun samu full momentum na kasuwa. Abin da nake nufi shi ne, duk lokacin da ka ga wannan candle ɗin ya fito bullish Marubozu ɗin nan, yana nuna ma cewa next candle ma da zai fito bullish ne. Dalili shi ne buyers suna da full control a kasuwa, saboda candle ɗin yana fitowa ba shi da wick. Sometimes yana fitowa da wick amma ƙarama. Za ka ga ya fito ne haka. Mun san cewa bullish candle yana opening ne a ƙasa, sannan ya closing a sama. Wannan bullish candle ne, bari in maida shi green. Da ya fito sai bai baka wani wick ba, wick kuma yana nuna alamar rejection ne, cewa wasu sun yi ɗan yi pushing ɗin wasu. Wannan wick ɗin body ne, to yanzu kuma ya dawo wick. To shi kuma Marubozu baya baka wannan wick ɗin. Sometimes yana baka wick amma ƙarama. To idan ka wannan Marubozu ɗin, yana representing cewa next candle idan zai fito bullish ne. Dalili shi ne buyers suna da ƙarfi sosai a kasuwa. Idan ka ga shi ma bearish haka, bearish Marubozu ya fito, ko ka gan shi da ɗan ƙaramin wick ko kuma babu wick gabaki ɗaya. Idan ka ga bearish Marubozu ya fito, yana nuna ma cewa sellers suna da full control a cikin kasuwa. Za ka ga next candle ya fito a ja. Bari in shiga cikin chart na nuna muku yanda yake a cikin chart. Mun shigo cikin chart, yanzu za mu duba Marubozu candle. Idan ka shigo, za ka duba candle ɗin da yake da full momentum, yake da ƙarfi, wanda ba shi da wick sosai. Idan ka duba haka, wannan ba shi da wick sosai, wannan ba shi da wick sosai. Za ka ga wani ba shi da wick ɗin complete kamar wannan, wannan ba shi da wick complete, sannan wannan yana da ɗan wick. To wannan su ake nufi da Marubozu candle. Idan ka duba za ka ga wannan Marubozu candle ne ya fito, to next candle ɗin da zai fito, zai fito bullish ne, saboda akwai full momentum na kasuwa, suna buyers sun samu full momentum. Shi ne abin da bullish Marubozu yake indicating. A nan ma ga bullish Marubozu ya fito, za ka gan shi da ‘yar wick ƙarama. Candle ne babba wanda yake zuwa a bullish ko bearish, za ka gan shi yana da body ƙato, to candle na gaba zai zama bullish. Idan ya ƙara fitowa a Marubozu candle, shi ma na gaba zai ƙara zama bullish. Wannan shi ne bullish Marubozu. Sai kuma bearish Marubozu, shi ma za ka duba shi a cikin kasuwa. Duk inda aka samu full momentum candles kamar wannan candle ne Marubozu, to na gabansa zai zama ja. Haka Marubozu candle yake. Next candle shi ne doji candlestick pattern. Doji candlestick pattern candle ne wanda ba shi da specific wani labari da yake bayarwa a kasuwa. Wannan wanda na zagaye shi ne normal doji candlestick. Candle ne wanda ba shi da specific labarin da yake bayarwa me zai faru a kasuwa. Idan ka ga wannan doji ɗin a kasuwa, whether ya zama bullish ko bearish, ba shi da takamaiman abin da yake baka labari, za ka jira candle na gaba ya fito. Duk lokacin da ka ga indecision candle, ana kiransu da indecision candle, candle ne haka za ka gan shi da wick doguwa, sannan kuma bodinsa ɗan mitsitsi a ciki. Psychology na wannan candle ɗin shi ne Mun san candle, bullish candle yana opening ne a ƙasa sannan ya yi closing a sama. To da ya tashi wannan candle ɗin ya yi opening a nan, sai ya sauko ƙasa. Da ya sauko ƙasa sai ya tashi ya dawo daidai inda ya opening, sai ya ƙara tashi sama, sai ya ƙara dawowa, sai ya closing daidai inda ya opening. Ka ga kenan ya nuna ma both direction babu wani labarin cewa ga wanda suke da ƙarfi, ƙarfinsu ya zo ɗaya. Shi yasa ake kiransa indecision candle. To kana ganin wannan candle ɗin shi ake kira da doji candle. Wani wajen za ka ji sun ce mai doji star, ba shi da direction ɗin da zai tafi a kasuwa. Idan ka gan shi, ka ga doji normal haka a kasuwa, ko da bullish ne ko bearish, ba ka da takamaiman inda zai je, za ka jira next candle ya fito. Idan next candle da ya fito ya yi opening daidai inda wannan ya closing, sai ya yi sama. Yana yin saman nan, to yana closing, idan ka tashi za ka shiga trading, to next candle shi ma zai fito a bullish ne. Wannan shi ne misalin doji candle. Idan kuma doji candle wanda yake tafiya da bullish, wanda kuma yake tafiya da bullish zai yi opening ne a nan kawai sai ya yi closing a ƙasa. Mun san doji shi indecision ne, duk inda candle na gaba ya bamu, to nan kasuwa za ta yi. Ka ga kenan wannan ya ba da doji, ko da bullish ne ko bearish, baka san inda kasuwa za ta yi ba, sai ya zo ya baka bearish candle na gaba, to kasuwa za ta yi down ne, za ta yi down. Candle na gaba zai yi opening ya yi closing a ƙasa. Wannan shi ne misalin doji candle. Sai kuma long leg doji. Long leg doji shi ne wannan. Shi kamar doji yake, irin aikin doji yake, amma kuma ƙafafunsa sun fi na normal doji ɗin nan girma. Ƙafafunsa sun fi na normal doji girma. Za ka ga ƙafafunsa dogaye ne. Ƙafafunsa za ka gansu dogaye. Shi ya sa ake kiransa da long leg doji. Ƙafafunsa dogaye ne, sannan da wannan ɗan ƙaramin body ɗin. Ko ya zo a bullish ko ya zo a bearish, shi ma the same work haka yake irin na doji. Za ka jira candle na gaba ne. Idan candle na gaba ya fito ya yi down ya baka bearish, to kasuwar za ta ci gaba da ƙasa. Next zai fito a bearish candle. Idan kuma candle ya fito ya baka bullish ne, ya yi opening daidai inda wannan ya yi closing, ya yi sama. Yana yin sama za ka ga ya baka bullish candle. To next candle shi ma bullish zai fito. Wannan shi ne aikin da long leg doji yake. Indecision ne da doji candle normal, normal wannan da long leg doji duk indecision ne, ba sa baka labarin wani abu da zai faru a kasuwa. Sai ka jira next candle shi ne zai tabbatar ma da me zai faru a kasuwa. Sai kuma dragonfly doji. Dragonfly doji shi ne wannan. Za ka gan shi wick ɗinsa doguwa, sai kuma kansa a sama ɗan ƙarami. An samu kalmar dragonfly doji ne daga wani ƙwaro da yake tashi. To shi ma wannan candle ɗin yana aikin ƙwaron ne, shi ma tashin kasuwa yake. Duk lokacin da ka ga dragonfly doji haka, dragonfly doji ka gan shi haka, to candle na gaba zai fito ne a bullish. Candle na gaba zai fito a bullish. Meye dalilin candle na gaba zai fito a bullish? Shi ne psychology na wannan candle ɗin, lokacin da ya fito ya yi opening ne a nan wajen, sai ya sauko ƙasa ya fara tafiya bearish. Sai kuma buyers suka ƙwace ƙarfin kasuwar, suka yi ta tura shi sama, suna ƙwace ƙarfin kasuwar, sai ya zo ya yi opening daidai inda ya ɗan gaba da inda ya yi opening, ya yi closing a ɗan sama. To kenan wannan candle ɗin ya yi representing cewa buyers sun ƙwace kasuwar. Nan da duk body ne na sellers, sai buyers suka yi pushing ɗin shi sama, suka ƙwace kasuwar. To wannan yana nuna ma candle na gaba zai fito bullish ne, ko da wannan bearish ne kan nasa, to candle na gaba zai fito bullish ne saboda wick ya fito dogo, wanda yake nuna an samu rejection, buyers ba su da wani ƙarfi a nan wajen, sellers ba su da wani ƙarfi, buyers sun ƙwace ƙarfin. Wick yana nufin an ƙwace ƙarfi, tunda da asali body ne, sai kuma ya koma wick.
An yi pushing daidai inda nan ya closing, shine yake representing su wane a kasuwar. Ya representing cewa buyers ɗin sun fi ƙarfi, tunda nan duk da sellers ne, buyers suka ƙarfi kasuwar. To next candle idan ya tashi zai fito ne a bullish. Sai kuma gravestone doji. Gravestone doji, an samu kalmar gravestone ne daga wani dutse da ake sa a maƙabartu. Idan mamaci ya mutu, za ka an yi rubutu, Turawa suna amfani da shi suna rubuta sunan mamaci. To wannan dutsen shi ake kira da gravestone. To shi kuma wannan candle ɗin an sa mai gravestone ne saboda shi yana saukar da kasuwa ne, yana jawo mutane asara. To shi ma kisa yake yi a kasuwar. To shi sa ake kiransa da gravestone doji. Candle ne ya fito bullish, yana sama haka bullish, kawai sai sellers suka rikito da kasuwar, suka rikito da ita, sai ya zo ya closing a nan. Duk inda suka baro ɗin nan zai zama wick ne, da body ne zai zama wick. Wannan yana representing cewa da buyers ne suke da control duka nan wajen, da su ne a cikin control. Sai sellers suka zo suka ce suka ƙwace control ɗin, suka yi pushing ɗinsu down, ya zo ya closing a ƙasa, ya zo ya closing a ƙasa nan wajen. Nan kuma wick ɗin duk yana sama, an ƙwace ƙarfin daga sama. Wannan yana indicating cewa next candle idan ya tashi fitowa, zai fito ne a bearish, kasuwa za ta ci gaba da sauka. Ko da wannan candle ɗin bullish ne, wannan gravestone doji ɗin, ko da bullish ne ko bearish, to zai representing cewa sellers ne suke da ƙarfi, saboda wannan ƙatuwar wick ɗin da ya bayar ya nuna cewa an samu rejection, an samu rejection. Wannan shine aikin da nau'ikan doji candle suke yi. Na farko muna da normal doji, muna da long leg doji, sannan muna da dragonfly doji, sannan muna da gravestone doji. Za mu shiga chart na nuna muku yadda suke aiki a cikin kasuwa. Mun shigo cikin chart, zan nuna mana yadda nau'ikan doji suke a cikin kasuwa. Idan muka duba wannan, za mu ga gravestone doji ne. Gravestone doji candle ne wanda yake fitowa a uptrend a sama, sannan ya sauko da kasuwa zuwa ƙasa. Idan ka duba next candle ɗinsa ya zama bearish. Next candle ɗinsa ya zama bearish. Gravestone doji, an samu bearish one sun biyo shi. Wannan shine nau'in doji guda ɗaya kenan. Wannan long leg doji ne, doji ne mai doguwar ƙafa. Idan ka duba, kamar yadda na faɗa a cikin karatun, shi idan ka ga irin wannan indecision ne, za ka jira next candle ya fito. Next candle ya fito a bullish. Da ya fito a bullish, zai ci gaba da tashin kasuwar as ta ci gaba da tafiya sama. Ya fito ne a indecision. In dai ka ga long leg doji ko normal doji, za ka ga su ƙafafuwan nasu ne dogaye haka, sai kuma cikin nasu ɗan mitsitsi, body ɗin nasu. Ko da bullish ya fito ko bearish, ba za ka duba wannan ba, za ka duba next candle na gabansa me ya fito ne. Next candle na gabansa idan ya fito a bullish, to kasuwar za ta ci gaba da moving higher, kamar dai yadda ya faru a nan wajen. Ya tashi kasuwar ta yi moving higher. Wannan su ne yanda doji suke aiki a kasuwa. Next candle shine hammer candlestick pattern. Hammer, in za mu fassara kalmar da Hausa, hammer yana nufin guduma. To shi ma wannan candle ɗin yana aikin guduman ne, shi sa ma aka sa mai hammer candlestick pattern. Hammer candlestick pattern powerful candle ne a cikin wannan financial market ɗin, yana da ƙarfi sosai. Yana nuna full rejection ne. Psychology na wannan candle ɗin shine, candle ɗin ne asali bearish one ne, yana saukar da kasuwa. Sai kuma kafin yayi closing sai ya koma, asali bearish one ne, kafin yayi closing sai ya koma bullish, ya koma bullish, yayi closing da kai haka. Inda ya bari yayi rejection, wajen yana zama wick ne. Idan ka duba kan ya ba da ƙarfi sosai na buyers. Dalilin wannan ƙarfin da ya bayar, bari mu yi misali dalla-dalla.
Candle ɗin da ya tashi ya yi opening a nan, sai ya sauko, sai kuma kafin ya yi closing sai buyers suka yi pushing ɗin shi higher, suka yi pushing ɗin shi higher haka, sai suka zo suka yi closing a nan. Da suka yi closing, ba su ba da wani wick babba a sama ba, suka yi closing a haka. To wannan yana nuna ma cewa buyers sun karɓi kasuwar sosai da ƙarfi. Yana da kusan kamanceceniya da dragonfly doji, amma kansa ya fi na dragonfly doji girma. Kan dragonfly doji ɗan mitsitsi ne, ɗan mitsitsi ne haka za ka gan shi, da kuma wick ɗinsa doguwa. Shi kuma hammer kansa dogo, kansa yana da ɗan girma, yana da ɗan girma haka, ya yi ranƙwalele. To ya fi dragonfly doji ƙarfi a kasuwa. Duk lokacin da ka ga hammer ya fito, a downtrend yake fitowa, a ƙasa yake fitowa. Idan ka ga hammer a sama, to wani candle ɗin ne daban, shi ma yana da sunan shi daban. Kowane candle yana da sunan shi. Za ka iya ganin by structure kalarsu ɗaya, amma wajen da ya fito shi ne bambancin da ya canja musu suna da aiki. Idan ka ga hammer a can sama irin wannan, to wani sunan ne daban, ana kiransa da hanging man. Za mu zo karatun shi shi ma. Lokacin da ka ga hammer a downtrend haka, whether kan nan bullish ne ko bearish, ko bullish ko bearish, yana representing cewa buyers sun karɓi full control. Sannan ita ma hammer kala biyu ce, akwai inverted, akwai kuma normal hammer. Inverted hammer ita ma tashin kasuwa take, ita a juye take zuwa, maimakon ka ganta a tsaye sai ka ganta a juye. Dai hammer ce. Za mu shiga cikin chart na nuna muku yanda hammer take. Mun shigo cikin chart, zan nuna mana yanda hammer take a cikin kasuwa. Kamar yadda na faɗa, hammer ko ta zo bullish ko ta zo bearish dai rejection ne na sellers, tunda ta fito ne a downtrend ta ba da wick wanda yake nuna rejection. Idan ka duba nan wajen, hammer ce, nan hammer ce, nan hammer ce, kuma duk sun tashi kasuwar. Za ka sometimes tana fitowa da ɗan ƙaramin wick a sama, amma wick ɗin za ka gan shi ɗan mitsitsi ne. Ga wannan ita ma ta fito da ɗan wick ƙarami, wannan ma, amma za ka gan shi kanshi ya fi na dragonfly doji girma, kanshi ya fi na dragonfly doji girma. Wannan shi ne hammer, tana da ƙarfi sosai a kasuwa, ko da ta fito a bullish ko bearish tana tashin kasuwa ne, sannan tana fitowa ne a ƙasa. Duk lokacin aka samu tafiya haka, kasuwa ta ɗan miƙe sai ta ɗan sauko, sai ka ga hammer, to kasuwar za ta ƙara moving up. Sai ta ɗan sauko sai ka ga hammer, to kasuwar za ta ƙara moving up. Wannan shi ne yanda hammer yake aiki a cikin kasuwa. Wannan ma hammer ne a cikin kasuwa. Idan muka duba da ɗan kanshi, sannan kuma wick ɗin shi ɗan ƙarama, ya tashi kasuwar. Na gabansa kuma za ka ga inverted hammer ce, hammer ce wadda take a juye, sannan ita ma kan nata ranƙwalele. Za ka yanzu tana shirin tashin XAU USDT ya koma sararin samaniya, ya koma sararin samaniya. Wannan shi ne yanda candlestick pattern suke aiki a cikin kasuwa. In the next video za mu ci gaba da karatunmu na different candlestick patterns. Bissalam.